Holy, holy, holy.
Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 29 cikin watan 9, watan Satumba, shekarar 2021, inda za mu sake jin fassarar littafin abincin yini wanda a turanci ake kira Open Heavens Devotional. Kan jawabinmu a yau shine a zama mai tsarki, a zama mai tsarki. Inda aka ba mu karatu kuma yana daga Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 6. Zabura Sura 24 daga aya 3 har zuwa 6. Wake da iko ya hau tudun Ubangiji? Wake da iko ya shiga haikalinsa tsarkaka? Sai wanda yake da tsarki cikin aiki da tunani, wanda baya yi wa gumaka sujada ko kuma ya yi alkawalin karya. Ubangiji zai sa masa albarka, Allah mai cetonsa zai kuɓutar da shi. Su ne irin mutanen da ke zuwa wurin Allah, waɗanda ke zuwa a gaban Allah na Yakubu. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa, amin. Har yanzu na sina daga inda muka yi karatu, Zabura Sura 24 aya 4. Nasi Zabura Sura 24 aya 4: sai wanda yake da tsarki cikin aiki da tunani, wanda baya yi wa gumaka sujada ko kuma ya yi alkawalin karya. Zabura Sura 24 aya 4: sai wanda yake da tsarki cikin aiki da tunani, wanda baya yi wa gumaka sujada ko kuma ya yi alkawalin ƙarya. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, kan jawabinmu ya ce a zama mai tsarki, a zama mai tsarki. Duk wanda zai yi tafiya tare da Allah, to lalle yana bukatan rayuwa tsarkakkiya. Domin me? Domin shi Ubangiji Allah mai tsarki ne. Hakan nan kuma yana buƙata duk wanda zai yi shuɗanya da shi, zai yi tafiya da shi, wato ya zama mai tsarki. Idan muka duba littafin Amos Sura 3 aya 3, Amos Sura 3 aya 3, aka yi tambaya cewa zai yiwu a ce mutum biyu za su yi tafiya tare sai dai sun yarda da juna? Wato me ake nufi a nan? Mutane biyu ba za su tafi tare ba sai dai akwai yardaddeniya tsakaninsu. Wato abin nufi shine za mu yi tafiya da Ubangiji idan ba mu samu yardaddeniya tsakaninmu da Ubangiji ba? A cikin Farawa Sura 17 aya 1, Farawa Sura 17 aya 1, Littafi Mai Tsarki ya ce mana, sa'alin da Ibrahim ya cika shekaru 99, Ubangiji Allah ya bayyanu ga Ibrahim kuma ya ce masa, "Ni ne Allah mai girma, don haka ina buƙata ka yi tafiya cikin tafarkina, ka zamanto cikakke." Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba inda muka yi karatu yau a Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 6, Zabura Sura 24 aya 3 zuwa 6 inda muka yi karatu a yau, za mu ga cewa akwai waɗansu bukatu wanda Ubangiji yake bukatan duk kaunacece wanda ke son tafiya da shi. Hakan nan ne kuma zai yi na'am da duk wani kaunacece wanda ya biya bukatan nan domin a yi tafiya tare da Ubangiji. Na farko shine a tabbatar cewa hannayen kaunatattu na da tsarki. Idan hannayen nan sun zama abin kyama ko suna yin abin kyama, to lalle ba za a iya tafiya tare da Ubangiji ba. Menene abin da yake sa hannu ya zamanto abin kyama, wato hannun mutum? Akwai ababe da yawa.
Amma ɗaya daga cikinsu shi ne abin da ake cewa kuɗin jini. Kuɗin jini. Wato kuɗin jinin nan za mu ga cewa kamar mutane da suke garkuwa da mutane su karɓi kuɗi da sauransu, duk waƴannan kuɗin jini ne. Banda haka kuma za mu ga cewa duk wani mallakar kuɗi na wani ko kuma na ƙungiya ko na ma'aika wanda an ɗauka tare ba da izini ba ko hanyan da ya cancanta, to wannan yana ƙazantar da hannayen mutum. Ƙaunataccen Ubangiji, haka kuma duk wani abin da za a yi shi, wato mutum ba yi aure ba, ƙaunatacce, ba aure amma ana rayuwa irin ta masu aure, to irin wannan shi ma yana ƙazantar da hannaye. Ko kuma a samu mutane ana cikin aure amma kuma ana fita waje ana harka, wato mace ta bar mijinta ta bi wani, ko kuma miji ya bar matarsa ya bi wata, wa'yannan duk suna ƙazantar da hannayen mutum. Ƙaunataccen Ubangiji, idan muka duba Karin Magana Sura 6 aya 27 zuwa 29, Karin Magana Sura 6 aya 27 zuwa 29, an yi mana tambaya cewa shin kam mutum zai iya ya ɗauki wuta ya zuba a ƙirjinsa, hakan nan kuma kayansa ba su ƙone ba? Ko kuma mutum zai iya hau kan gaurashin wuta, wato kan gawayin wuta, kuma kafafuwansa ba za su ƙone ba? Duk wanda ya je ga matar makwabcinsa, ko matar makwabci ne ko mijin makwabciya ne, duk wanda ya je, wanda ya taɓa shi ko ya taɓa ta, to duk wa'yannan za su zamanto masu laifi. Ƙaunataccen Ubangiji, mutum ne wanda yake da tsarkakkiyar zuciya, wato ƙaunatacce da ke da tsarkakkiyar zuciya, irin wa'yannan ne kaɗai Ubangiji yake karɓa ya kuma yi tafiya tare da su. Idan muka duba littafin Irmiya Sura 17 aya 9, Irmiya Sura 17 aya 9 ya ce, lallai ne zuciyar mutum yana cike da ruɗu, zuciyar mutum yana cike da ruɗu fiye da kowane abu, kuma hakan nan wannan zuciyar za a ga cewa tana da mugunta, wane ne zai iya fahimtar ta? Wato Irmiya Sura 17 aya 9 yana gargaɗi ne ga ƙaunatacce cewa mutum tun lokacin da aka faɗi, wato aka kasa a gurin Adamu, lokacin Adamu da Hawwa'u, to tun lokacin nan zuciyar mutum ta zamanto abin ruɗu kuma tana aikata mugunta. Mutum kuma bai ya iya fahimtar ta ba sai Allah. Ƙaunataccen Ubangiji, Roma Sura 3 aya 23, Roma Sura 3 aya 23 ya ce, gama dukkan jama'a sun yi zunubi kuma sun kasa ga ɗaukakar Ubangiji. Kamar yadda muka ce, zunubin Adamu da Hawwa'u, su da suke iyayenmu ne, zunubinsu ya shafi duk wanda ya fito ta zuriyarsu. Shi ya sa aka ce gama duka sun yi zunubi kuma sun kasa ga ɗaukakar Ubangiji. To, amma godiya ga Allah Ubangiji, domin da ganin kasawar ɗan Adam, Ubangiji Allah ya yi shiri domin a gyara wannan. Idan muka duba littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7 zuwa 9, littafin Yahaya ta fari Sura 1 aya 7 har zuwa 9, ya ce mana idan mun ce ba mu da zunubi, ruɗin kanmu muke. Amma idan muka zo gaban Ubangiji muka furta zunubanmu, shi mai alkawali ne mai adalci, hakan nan kuma zai gafarta mana ya wanke mu daga dukkan zunubai da rashin adalci. Don haka mun ga cewa Ubangiji ya shirya mana hanya na dawowa mu zama ‘ya'yansa, mu kasance cikin tafarkinsa. Ƙaunataccen Ubangiji, Bari Ubangiji ya kuɓutar da kaunatattu da duk wani abin da ko aiki wanda yake hana mu tafiya tare da Ubangiji a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, idan mutum yana so ya aikata tafiya tare da Ubangiji, mu tuna cewa wannan kira na tafiya cikin tafarkin Ubangiji tare da Ubangiji ba wai za mu mai da kanmu mu zama daidai da Allah ba, babu. Ko da yake ya ba mu zarafi mun zama magada tare da Yesu Kiristi, amma lallai ne mu kaskantar da kanmu ga Ubangiji. Hakan nan kuma mu mika kanmu ga baki ɗaya zuwa ga ikonsa da dokokinsa. Ya zamanto cewa mun ba da kanmu, ba mu da wani abin da muke fuskanta illa mu bi kafafun Yesu Kiristi, mu bi kalmominsa da umarninsa. Za mu ga wannan cewa an bayana mana a bayane a cikin Luka Sura 9 aya 23. Luka Sura 9 aya 23, sai Yesu ya ce duk mai son bina sai ya ki kansa, ya ɗauki giciyarsa a kowane rana yana bina. Ba dakata a nan ba, bayan an ce mu ki kanmu mu ɗauki giciyarmu idan muna so mu bi Yesu, sai aka ci gaba a Filibiyawa Sura 2 aya 12, Filibiyawa Sura 2 aya 12, aka ci gaba aka ce mana saboda haka ya kaunatattu, kamar yadda kullum kuke biyayya, haka yanzu kuma, wato kamar yadda aka yi biyayya da, haka yanzu kuma a yi biyayya. Ku yi ta yin aikin cetona da kuma halin ban girma, wato mu yi aikin Ubangiji muna girmama junanmu tare da masananciyar kula ko ina nan ko banna nan. Wato abin nufi shine mu zamanto yayin da muke bin umarnin Ubangiji muna aikata aikinsa, mu yi shi da ban girma ga juna. Banda haka kada mu yi aikin Ubangiji domin a gani, ko ana lura da mu, ko akwai mai gani ko ba mai gani, ko cikin haske ko cikin duhu, mu zamanto muna aikin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, idan muka lura kwazon cewa muna so mu bauta ma Allah a cikin tsarkakewa da kuma adalci, cikin ruhu da kuma gaskiya, to wannan shine yake kawo tushe, cikakkiyar tushe wanda za a samu domin a yi tafiya tare da tafarkin Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, mu tuna cewa tsarkakewa yana bukatar mu zamanto mun ƙudura cewa za mu yi tafiya tare da Ubangiji. Kaunatacce, mu tambayi juna, kowa ya tambayi kansa cikin kowane hali, inda Yesu ne fa menene zai yi? Wato duk abin da muka fuskanta, idan mun fuskanci wani hali, kafin mu ɗauki mataki, tambaya da za mu yi shine, shin inda Yesu ne menene zai yi? Bari mu kudura kowane kaunatacce a zamanto masu tsarki. Ubangiji Allah kuma ya taimaka da wannan, amin. Makadaicin aiki da aka ba mu, makadaicin aiki, an ce Uba ka taimake ni domin yi tafiya cikin tsarkakewa da adalci. Hakan nan kuma in yi wannan tafiya har abada a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Makadaicin aiki, Uba ka taimake ni domin in yi tafiya cikin tsarkakewa da kuma adalci ga sauran rayuwata a cikin sunan Yesu, amin. Karatun bishara a shekara, muna cin gaba da Karin Magana Sura 28 da 29. Karatun bishara a shekara. Karin Magana Sura 28 Da kuma 29. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, muka kuma ji jawabi akan a zama mai tsarki, a zama mai tsarki. Bari Ubangiji Allah ya ba mu iko da zarafi mu zama tsarkakku a cikin sunan Yesu Kristi, amin. Bari wannan rana ta zama mai albarka, mai alheri kuma a cikin sunan Yesu, amin. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu, za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
You are the awesome God, the awesome God, the first and the last. You were yesterday, today, and